تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa 17 kenan ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ta 1443, wanda shine 19 ga watan 3, 2022. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafin da muka fara jiya a Cediya, Waza'ifu Ramadan Mulakhisatun min Lataif al-Ma'arif, na babban malami Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. A tun ajiya abin da muka fara ji shine falalar azumi, falalar watan shi kansa tukun, falalar watan Ramadan shi kansa. Mun ji dai babbar falala ko kaɗan daga cikin manya-manyan falaloli da aka gaya mana kuma ya tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine a watan azumi ana bubbuɗe ƙofofin aljanna, ana kukkulle ƙofofin wuta, ana ɗaure ko a kore shaiɗanu. Kaga da jin haka mumini kamar an gama saita shi, an gama saita masa ƙofa, abin da ake jira kawai ya to ya shiga. Domin duk abin da zai jawo masa matsala an masa maganinsa. Ita kanta wutar hanyar da ake biya shige ta an kulle. Shaiɗan da shi ne babban mai sabbaba halaka ɗan adam ko afka shi ga wani laifi, an tsare masa shi. Ƙofa aljannar da da watakila sai ya yi abubuwa kafin a buɗe masa, to an buɗe masa shi ita kai tsaye. Da haka kawai ɗan abu kaɗan zai yi sai kaga ya samu shiga. Da haka gaskiya wannan shi ne babbar hikimar ma da aka fara ɗan faɗakarwa da azumin nan kafin zuwan lokacin, don kowannenmu ya shirya zage dantse cewar idan duk dage dantsen da yake da, to sakamakon ƙarin faɗakarwa da ƙarin bayanai da muka ji, to mu sake ninninka wannan shirin dagewa da ibadar Allah da bauta Allah subhanahu wa ta'ala a watan azumi, da kuma kiyaye duk wani abu da ya zama saɓan Allah ne a cikin watan azumi, saboda saɓan nan zai iya jawo wa mutum ya samu matsala a azumin, da kuma aka ce an samu matsala a azumi, za a iya samun matsala a zaman ko a halartar da mutum ya na watan. Sannan mu ƙara fahimta cewar a baiwa ce, rahamar Allah ce, wata ni'ima da rahama Allah yake nufin bawa da shi idan har ya raya shi ya samu ya halarci wannan wata. Domin wani da yawa wannan an yi na bara da su sun da kumaji da gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su na baɗi su yi abubuwan alkhairi fiye da yadda suka yi, amma yanzu ina azumin su ya ƙare. Kai kuma ka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya kai maka wannan baiwa, kada mutum ya saki, ya gane lokaci ne da ya kamata a ce ya ci gajiyarsa, ya ci ribarsa sosai. Kuma abin da za mu ƙara la'akari da shi, baka sani ba ko na ƙarshe kake yi, ba a sani ba ko na ƙarshe ne. Za ku da abin da aka ce na ƙarshe ne, ya kamata a yi shi da inganci da kyau da yawa, domin tun da shi ne daga shi shi kenan. To ba a sani ba, haka kowa sai ibadar da zimmar bai sani ba ko na ƙarshe ne. Allah ya sa mu dace. To ina za mu tashi jiya? Ina muka wani jiya, ina za mu tashi yau? Shafi na 10. To yawwa, mun ƙare shafi na 9, yau za mu tashi shafi na 10. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala.
Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, azullukum shaharukum haza, wannan wata naku ya zai ke muku, ma'ana ya zo muku, ya kama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi mahalufi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na rantse da abun rantsuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma marra bil muslimina shahrun khairul lahum minhu, wani wata bai taɓa wucewa musulmi ba kamar wanda ya fi alkhairi ko daraja ko ɗaukaka ko falala kamar wannan wata na azumi. Ba wani wata da ya wucewa musulmi, ma'ana ba wani wata da ya kama ya huce cikin duk watanni wanda ya fiye musu alkhairi a gun musulmai kamar wannan wata. Sannan ya ce wala marra bil munafiqina shahrun sharrun lahum minhu, ba wani wata da ya fi sharri a gurin munafikai kuma kamar watan azumi. Bi mahalufi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da abin rantsuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Allah la yaktubu ajrahu wa nawafilahu qabla an yudkhilahu. Allah yana rubuta lada da ƙari na ayyukan nafila na watan azumin kafin ma tun watan ya shigo. Sai a rubuta ladan da za a ba mutane tun kan watan ya shigo. Wa yuktabu wizrahu wa shaqa'uhu qabla an yudkhilahu. Hakan zunubin da za mutum zai ɗauka da taɓewar da take cin watan, duk sai a tattara su a rubuta su cif qabla an yudkhilahu, tun kafin shigowar watan. Da yadda kawai abin a shirye ki, in har giginka da gangancinka da rashin fahimtarka ko rashin kallon alfarma da daraja da Allah yi wa watan, har mutum ya ga zai zunubi a cikinsa, to shi kenan dama zunubin ana na a tare kawai, nan da nan sai tafi kanka. Kamar yadda in har kuma dabarar mutum da sanin Allahnsa da imaninsa ya sa nan da nan zai yi aikin ibada na iwancan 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 a cikin watan, to nan da nan kuma da ma ladan ajiye yake shi ina na ajiye kawai sai a bashi. Wazalika yadda ku abun ya hikimar hakan da aka faɗa ga sha za a yi cewar an ajiye kowane lada, an ajiye ladan cikin watan an tanade shi an ajiye zunubin cikin watan an tanade shi an ajiye. Ga yadda abin yake: annal mumina yu'addu fihi alquta wan nafaqata lil ibada. Yadda abin yake, saboda shi mumini sai i tanadin ɗan abincin da zai ci da ɗan abubuwan da zai yi duk don iji daɗin ibada. Mumini wanda Allah ya ba hali, kaga sai fara tanadin duk abubuwan da yake buƙata na watan azumi, sai ka kawai daga watan ya shiga shikenan sai a riƙa wadata iyali ta fuskar ibada, ciyarwa daga iyali an gama da ita. Sannan kuma tunda akwai abin da za a ci, kaga za a sauka harkokin kai kawo da nema-neme, duk za a sauka, sai a tsaya sai ibada kawai. Saboda haka shi sa tanadin da zai yi wannan dan ibada ne, kaga kenan wannan tanadin shi kadai shine ladan da aka tanada masa shi mu'min. Wa yu'addu fil munafiqu ittiba'a ghafalatil mu'min, shi ko munafiki sai tanadi bibitar rafkana ko kuskuren musulmai, ma'ana sai tanadi yadda zai ga musulmi ya kaza ya aibata shi, wata ba auratin musulmi wane ya kaza ya tona asirinsa, musulmi wane ya kaza, shi tanadin da ike nan. Fagunmun yagtanimuhul mu'min, watan fagunmun yagtanimuhul mu'minu, shi watan wata Ramadan wata garaɓasa ce, wata riba ce da mumini yake cin gajiyarsa, yake cin gajiyar, wata garaɓasa ce da mumini ne kada yake cin gajiyar da take cin watan Ramadan. Da cewa qala Bundar fi hadisi wa fa huwa gunmun lil mu'mini, riba ce ga mumini, yagtanimu fajiru, wanda ko fajiri maimakon ici wannan riba, shi kuma maimakon fajiri sai amfani da riba da take ciki. Ce ko ba sanyi. Ya yi sanyi. Samu mara sanyi. Na'am. Na'am. Littafin ba ku da shi? Wannan Naziru bai zo ba?
Na ga shi yake saiwa, na ɗauka ya zo. Sai ku haƙuri, sai ku ka samu na wani ku kalla kafin na jin wani lokacin. Wannan shi ne? Yawa, to sai a kalli na wani, wannan sai a haɗu ana abun nan. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa innal jannata la tubakharu wa tuzayyanu min al-hawli ila al-hawl. Aljanna ana ƙawata ta, ai mata ado daga shekara zuwa shekara. Lidukuri shahar Ramadan, idan wata Ramadan izo sai a ƙara ƙawata aljanna, a ƙara gyaggyara ta, a ƙara yi mata ado a kowace shekara. Fa iza kana awwalu laila min shahri Ramadan, yayin da farkon watan Ramadan, farkon dare na watan Ramadan ikama, habbat rihun min tahtil arsh, sai wata iska ta taso daga ƙarƙashin al'arshi, ƙarƙashin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, yuqalu laha al-mathira, fatusaffuqu awraqir shajar jinan, sai ta karkada ga ganyen bishiyoyin gidan aljanna, wahilaqul Masari, da irin kyaure mai ɓangarori biyu kamar irin wancan na gidan aljanna. Fa yasma'u li zalika daninun lam yasma' as-sami'una ahsana minhu, sai ka ji wani sauti mai daɗi, duk wani kunne bai taɓa jin sauti mai daɗi kamar wannan ba. Fataburzul hurul ain, sai hurul ain matan gidan aljanna sai su fito, hatta ya kifna baina shuraf aljanna, su tsaya a gaban maɗaukakiyar aljanna. Fa yunadina, sai su kamar sanarwa, ma'ana sai su shela, hal man min khadibin ila Allah, akwai mai nema a gurin Allah, fa yuzawwijuhu, ya aura masa wannan. Ma'ana duk da watan daren farko duk za a yi wannan, sai a sa sai yan matan gidan aljanna su riƙa cewa akwai wannan zai neme su yan aljanna, matan gidan aljanna, Allah ya aura masa su. Sun mai kunnar hurul ain, sai su dai matan gidan aljanna alhurul ain sai su ce ya Ridwan aljanna, ya Ridwan, mala'ikan da ke kula da gidan aljanna, ma hadhihi laila, menene wannan dare, wannan ne wannan dare da haka take faruwa, wata iska ta taso a ƙawata aljanna, a yi kaza a yi kaza, har matan gidan aljanna su tsaya suna magana. Fa yujibin bi talbiya, sai a amsa musu da talbiya. Sun mai ƙudu sannan sai a ce, sun mai ƙudu sannan sai a ce hadhihi awwalu lailati min shahr Ramadan. Su kansu duk lokacin da za su sa su matan gidan aljanna su wannan abubuwa, ba su san wanne dare ne ba, sai sun tambaya. Sai malaka mai kula da gidan aljanna sai ce da su wannan ai dare ne na farko na watan Ramadan ya kama. Futtihat abwabul janna, an bubbuɗe ƙofofin aljanna ala sa'imina, ga duk masu azumi ne, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam musulmai an bubbuɗe musu ƙofofin aljanna. Shi sa ita kanta aljanna sai ta da ita da waɗanda suke cikin gidan aljanna, matan gidan aljanna duka sai sun san me ke faruwa haka a ran nan idan daren farko na Ramadan ya kama. Rawahul Baihaqi wa gairuhu. Wani Amr bin Murra radiyallahu anhu qala, ya ce ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun gan shi? Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ara'aita in shahadtu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, ice ba ni labari in na shaida babu abun bauta da haƙƙin cancanta sai Allah, wa annaka rasulullah, na shaida kai manzan Allah ne, wa sallaitu salawatul khams, ne salloli biyar, wa addaitu zakata, na baya da zakka, wa sumtu ramadana, ne azumin wata ramadana, wa qumtuhu, ne qiyamul layli ashan da tahajjud a ciki, fa man ana, a ina zan kasance? Kun gane? Yace na shaida Allah ilaha illallah, na shaida Muhammadu Rasulullah, na yi salloli biyar, zakata na samu wadata ta zakka na bayar, na yi azumin wata Ramadan, Na yi su ashan, su qiyamul layli, su tahajjud duk a watan, aina nake? Ƙara sai ce mina siddiqina wa shuhada. Mimman ana, daga suwa zan kasance? Sai ce kana cikin, kana haɗe da as-siddiqina wa shuhada, siddiqai da shahidai. Allah Tabaraka wa ta'ala alqur'ani yana cewa man yuti illaha war rasula, duk wani ibi Allah da manzo, sai Allah ya ce fa ulaika ma'al ladzina, to waɗannan waɗanda duk suke bin Allah da manzo za su kasance tare da an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, waɗannan Allah ya musu ni'ima ne daga annabawa, was siddiqina da siddiqai, was salihina wa shuhada'i was salihin da shahidai da salihai. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, yayi kyau a ce waɗannan ne abokanka. Kyan ya kai ya kawo a ce kana tare da irin waɗannan bayin Allah. To shine wani ba Allah ya tambaya da sallallahu alaihi wasallam, ce kana tare da siddiqai, kana tare da shahidai. Rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yad'u bi bulugi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da addu'a Allah ya kai shi wata Ramadan. Fa kana idza dakhala shahru Rajab, idan watan Rajab ya kama, ƙala sai ce Allah barik lana fi Rajab wa Sha'abana wa ballighna Ramadana. Allah kai mana albarka a watan Rajab, kai mana albarka a watan Sha'ban, Allah kuma ka kai mu watan azumi. Rawahu Tabarani wa ghayruhu. Kun san kamar yadda bayanai suka gabata, watannin nan uku kamar a jere su akai, kamar daga wannan sai wannan sai wannan. Rajab wata ne daga cikin watanni masu alfarma. Allah subhanahu wata'ala akwai watanni guda huɗu da ya sa musu alfarma ta musamman. Su waɗannan watanni guda huɗu, guda uku a jere suke, ɗaya ne a ware, shine Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram, su ne a jere. Ɗayan shine a ware, shine watan Rajab, watan jiya. Ina da falaloli da nasa fa'idodin da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Sannan ga watan Sha'aban, wannan wata da muke ciki, shi ma daga ciki ana jin falalolinsa. Daga ciki akwai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikinsa, har sai da ta kai an tambaye shi me isa yake yawaita azumi a cikinsa, sai ya ce saboda wata ne da mutane suke gafala, suna ganin ga hangen na Ramadan ya kusa, sai ga ko mai nafila mai yin taɗau'in ma saboda ganin na farilla ya kusa, wani sai kaga ya daina, tunda kwanan nan za a shiga na dugari sai kaga ya daina. Ta shi sa ni kuma tunda mutane yawanci suka gafala ba sa kula da azumin taɗau'i a ciki, sai nake yawaita azumin. Sannan ice wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah Ubangijin halitta baki ɗaya. To ni ina so a karɓi aikina ko a ɗaga aikina zuwa ga Allah subhanahu wataala ina ɗauke da azumi. To kuma sannan ga wannan abu, wannan hikimar da shi wani cikin magabata ya ce watan Rajab wata ne da za ka yi da shi, watan Sha'aban kamar irin wannan wata ne da ake ban ruwa ga abin da mutum ya dasa, ikwatanta haka. Watan Ramadan ya ce shi ne watan ɗiban abin da ka dasa. Yanzu a ce mutum watan jiya ya dasa tumatir, wannan watan ya ba shi ruwa, a ce watan gobe shi za a ɗauka duk kwando 30,000 30,000 ko 50 50. A kwatance fa, gajeren kwatance, kuma kullum sai an ɗebi kwando 50. To fa kwatancin bai kai ɗaya bisa miliyan ɗin haka ba, ya ninka miliyan ɗin haka. Sannan kuma suna wani kwatancin su ce watan Rajab watan iska ne, irin iska nan da take kafin tasowa hadari. Su ce wannan watan watan haɗa hadari ne ganga-ganga. Su ce watan Ramadan watan saukar ruwa ne, ma'ana wata ne na saukar rahama. Da shi sa dukkan watan nan a jere suke. Yasa kamar a wannan hadisin da malamai suna za'ifi ne, yana cewa Allahumma, in Rajab ya kama sai ce Allah ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban, wannan kenan. Sai ce Allah subhanahu wataala ka nuna mana kuma watan Ramadan. Sai ce wa qala Abdul Aziz bin Marwan kana almuslimuna yaquluna inda huduri shahri Ramadan. Musulmai sun kasance suna faɗa suna yin wannan addu'ar idan wata na Ramadan ya zo: Allahumma qad azillana shahr Ramadan, haƙiƙa wata Ramadan ya kama mana, wa hadara ya zo, fasallimhu lana wa sallimna lahu, ka kuɓutar da shi gare mu, mu ka kuɓutar da Ma'ana ka sauwaƙe shi a gare mu ma ka sauwaƙe mana shi. Warzuquna siyamahu, ka azurta mu samu damar yin azumin salami lafiya. Wa qiyamuhu, ka azurta mu da yin qiyamul layli ko ashan ko tahajjud a cikin sa, ka raba mu da kasala. Warzuquna fihi jidda, ka azurta mu dagewa, wal ijtihada da ƙoƙari, wal quwwa da ƙarfi, wa nishadi da nishadi a cikin sa. Wa idna fi min fitan, Allah ka tsare mu daga fitunu a cikin sa. Wa qala al Mu'alla bin Fadl, Mu'alla bin Fadl shi kuma ya ce, kanu yad'una Allah sittata ashhur, magabata yadda suke yi a wata 6 nan baya sai su fara addu'a, Allah subhanahu wataala ka nuna mana watan azumi, Allah ka raya mu ka kai mu watan azumi, tun wata 6 kafin watan azumi. Ma'ana sittata ashhurin suna yin addu'a, sittata ashhur yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum ramadana. Za su wata 6 kafin watan azumi za su riƙa addu'a Allah subhanahu wataala ya kai su watan azumi. Magabata sun mai da unahu sittata ashhurin an ya taqabbalahu minhum. In watan kuma ya huce sai sun ɗau wata 6 suna addu'a Allah ya karɓa masu ibada da suka yi a watan Ramadan. Mun gane? Wa qala Yahya bin Abi Kathir, kana min du'aihim Allahumma sallimni ila Ramadan wa sallim li Ramadan wa tusallimuhu minni mutaqabbila. Allah ka sauƙi mana Ramadan, ka sauƙi mana shi, kuma ka ba mu damar yin abubuwa da za a karɓa mana a cikinsa. Bulugi shahr Ramadan, ka samu Allah ya hala ya sa ka kai wata Ramadan. Wasu yamuhu, ka samu kuma in Allah ya kai ka yi azumin, ni'imatun azima, babban ni'ima ce. Wa yadullu alaihi, abin da zai nuna maka haka baiwa ce. Shi sa kamar yadda na ce ɗazu cewa in kaga Allah subhanahu wataala ya kai ka wata, kowane lokaci dai kaga Allah ya kai ka ya raya matsayin ka musulmi mumini, to alheri yake nufin ka da kai. Idan aikin ba daidai kake ba, kuskure kake, Allah so yake ka tuba, yake ƙara baka dama ka tuba fa. Idan kuma mutum kyakkyawan aiki yake, to Allah subhanahu wataala nan ma wata ni'ima yake masa, yana so ya ƙara aikin alkhairi ne domin shi ma ni'imar da Allah zai masa da ƙara yawa. To ballanta ne kuma kaga Allah kai ka watan azumi, kaga alherin da Allah yake nufin ka da shi ba kaɗan ba ne. Shi sa nan ya ce ka samu Allah subhanahu wataala in nuna maka watan Ramadan, har kuma ka samu Allah subhanahu wataala ya baka damar yin azumin. Dan ita shi gani ka samu zuwan ka gani wata ni'ima ce daban, a baka damar ma ka yi azumin, don sai ka je watan kuma a dora maka rashin lafiya ka kasa azumin. Don haka in ka je Allah ya raka ka kai watan, kuma har Allah ya baka dama kake iya yin azumin da yake da ibada da so a yi cikin sa a cikin watan, sai ya ce ni'imatun azima, wannan babban ni'ima ce, kar ka sake wannan ni'ima ta tankwaɓe. Sai malam ya ce abin da zai nuna maka ga wani hadisi. Hadisu salat, hadisu salasa, hadisi ne na mutum, wasu mutane ne su uku. Allazi tushhida isnani minhum, mutum biyu cikin su aka yi musu suka yi shahada. Uku ne abokan juna, biyu sai aka je yaƙi aka kashe su, sun yi shahada. Wa mata salisu ba'dahuma ala firashihi, shi kuma ɗayan ya je mutu akan, kun ga haka wa ifi suka shahada. Shikenan faru ya fil manami sabiqan lahuma, sai aka yi mafarki ai di ya fi su, duk da shahadar da suka yi sai aka yi mafarkin di ya fi su lada da falala. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa salla ba'dahuma kaza wa kaza wa kaza sala. Sai annabi ya ce, da aka ce a to ai kaga wannan shahada suka yi su biyu, shi kuma akan gado ya mutu, mu kuma san falalar wanda yi shahada. Sai aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da wannan amsa, ya ce shin shi wanda ya mutu akan gado ba bayan sun yi shahada shi ya zo ya yi sallah iri kaza ya yi kaza ya yi kaza ba? Aka ce eh. Wa adaraka ramadana fasamahu, Shin shi bayan su waɗancan biyun sun yi shahada, shi ai har ya riski watan azumi kuma ya samu damar yin azumin? Aka ce eh. Sai annabi ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wannan raina yake a hannunsa. Wannan rantsuwa da girma take. Na rantse da wannan raina yake a hannunsa, inna bainahuma la ab'ad ma baina samai wal ard. Wallahi nisan da yi musu fintin kaudin da yi musu kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Rawahu Ahmad wa gairu. Shi sa da fara kan kawo wani hadisi sai ce ka samu Allah subhanahu wataala ya kai ka watan azumi, kuma ka samu yi waƙa ni'imar baka lafiyar yin azumin, ni'ima ce babba, kar ka wasa da ita. Sai ka kawo wani hadisan mutum uku. Duba dai falala irin ta shahada, har an hana wanda da shahada a ce da shi mamaci. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku riƙa cewa duk wanda aka kashe shi a fagen fama yayi shahada ku ce da shi mamaci. Bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tashurun, ku ne ba ku sani ba. Amma tare da haka nan sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan su sun yi shahada bai sallah irin sallah kaza da kaza ba ne? Aka ce eh. Shin bai ma riski wata Ramadan ba har yi azumin? Aka ce eh. Sai ce na rantse da wannan raina yake hannunsa, tsakaninsa da sunan yi musu fintinkau kamar tsakanin sama da ƙasa. Allah ya sa mu dace. Wani Aisha ta radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce da kalar Ramadan, wato har kullun Allah subhanahu wata'ala, kullun Allah subhanahu wata'ala kofofin rahamarsa tsakaninmu da shi a buɗe take, sai dai in mutum baya so, sai dai in mutum baya so. Ma'ana rashin so, yin imani, kibin Allah, kibin manzo Allah, yin abin da aka ci, to shine baya so. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dama ya ce man ata'ani da kalal janna wa man asani faqad aba. Ila wa man aba ya rasulullah? A ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Da al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya iki. Sabai suka ce kai, wa zai ki shiga aljanna ya rasulullah? Sai ya ce man ata'ani da kalal janna, duk wani iman da ayi min biyayya zai shiga aljanna. Wa man asani, ni ki duk wanda ko isaba mu faqad aba, shi yake shiga, shine baya so. Saboda haka Allah yana buɗe rahamarsa gare mu. Dan haka to kullum a haka Allah subhanahu wataala ke a kowane saka kofofin rahamar Allah a buɗe take tsakaninmu da shi. To amma ba kamar kuma watan azumi, ba kamar watan azumi, ninkin ba ninkin ba ninkin din buɗewar abin. Shi sa ma fa aka takanas aka ɗauko daren Lailatul Qadr ma aka sa mana shi a watan azumi. A samu fa kana aikin alkhairi, ka riski aikin alkhairi a daren Lailatul Qadr ya fi daren wata dubu, ya fi ka shekara 83 da wani abu kana ibada. Tun da dama mu Allah subhanahu wataala, kamar yadda malamai suke cewa da suke dogara da wasu bayanai cewar Allah subhanahu wataala ya kalle mu, mu Allah bai kaddara mana tsawon rayuwa irin sauran al'ummatan da suka gabata ba. Wani al'ummatan sai kan suna daɗewa a rayuwa, wani sai shekara ɗaruruwa. Mu kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi 60 ne au 70, kaɗan ne ake samu masu iya tsallake haka. Sai nadiri zaka ga mutum ya kai 80 ko 90, amma ba haka ba 60 70 sai ga an mutu. To da Allah subhanahu wataala yakan yi mana yi mu haka da ƙarancin takaitacciyar rayuwa, sai kuma yi mana irin waɗannan baiwar da ba a yi wa kowace al'umma ba. Irin su daren Lailatul Qadr aka kawo mana, irin su wata Ramadan din aka ba mu. Yanzu in Allah ya maka gamdakatar, ya maka muwafaka, kada su ci daren Lailatul Qadri na shekara 10, kaga shekara 83 kana ibada sau 10, nawa kenan? To ku banda sauran abubuwa. To wani kuma Allah ya masa muwafaka ma sai riska sau 50. Shi sa komai abubuwa sai kaga ko a ba mu wani ibada ma a ce ba a ba kowa ba, ba a ba kowa ba sai ku, kamar yadda muka wujiya daga cin abin da ba a ba kowa ba a cikin al'ummar akwai irin su shi daren Lailatul Qadr da sauransu. Ai in dai mutum musulmi ne shi, ko Allah misal Allah subhanahu wata'ala ya masa muwafaka, ya ƙara masa wani tagomashin, ya ce zai fahimci sunna kuma i zauna a rayuwarsa ba zai karatu ba, wallahi zai asara.
Wallahi zai asara rayuwarsa fiye da kai, sai yayi da na sani, kuma ba zai gane wannan da na sani ba sai a lokacin da da na sani ba ta da amfani, sai an zo mutuwa. Amma in kullum Allah subhanahu wataala ya sa bayan ka fahimci suna kuma kana karatu, wallahi kullum zaka riƙa ganin ashe hanyoyin samun rahamar Allah na duniya ma da lahira. Kuma ita kanta duniya zaka riƙa samu sanin hanyoyin samun ta cikin sauƙi, ka sami ta kuma cikin halaliya. Kuma in Allah ya ga dama zai iya baka mai yawa ta zama halal. Ga kuma ga kwanciyar hankali. Tunda shi ɗan adam, shi kuɗi ko mulki ba su ne ginshiki na kwanciyar hankali ko nutsuwa ba. Nutsuwa, babban abin da yake ba da kwanciyar hankali da nutsuwa shine bin Allah. Ala bi zikrillahi kuma innal qulub. Da zikirin Allah zukata take suke nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali. Sai mutum ya samu wadatar, in Allah ɗebe masa rashin nutsuwa wani lokaci sai ya kuka, sai da na sani ma babu ita. Na san mutumin da zan faɗe shi za ku gane ina da wadata, amma sai da ya ce kai, wadata ba shi da amfani saboda wani ne da ya shiga. Da Allah wadai da wadata da Allah ya bashi. Na san mutumin da shi ma mulki samu, da zan faɗe shi kun san shi. Mulki samu, a mulki a irin wannan zamanin yanzu, sai da in kuka ya ce Allah wadar me kanina, Allah me kake nufi da ni, Allah baka kaunata ne ka kani gurin nan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka, amma in dai mutum yana karatu, yana ƙoƙarin aiki da karatu, wallahi zaka ga yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma Allah subhanahu wataala su zaka ga ina samun ƙarin abun fa da Allah subhanahu wataala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa rizquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya tsara dokokin Allah, Allah zai bashi mafita a dukkan lamarinsa na rayuwar duniya da lahira. Kuma arziki kai kake so, Allah ce inda ma baka zato sai mu azurta ka. Duk inda baka tsammani sai azurta ka. Kana zato a can sai Allah ya baka ta can, kuma a baka ta halaliya, hankalin ka kwance, ka ci abinka halak malak, ba kai ba tashin hankalin hisabi. Sannan ga nutsuwa, ga kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, tace da kala Ramadan ya Rasulullah. Nana Aisha tace ya manzan Allah, watan azumi fa ya shigo. Fa ma aqulu, wace addu'a zan riƙa yi? Qala sai ce qulu, ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ku kalla ƴan uwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah kai mai rangwame ne, kana son rangwame, Allah kai rangwame. Ko ya Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah ka mu afuwa. Wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyawa Aisha ko ya koya dukkanin musulmi. A wata ruwayar ana cewa ta in na dace da daren Lailatul Qadr me zan ce, wace addu'a zan yi? Ice ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah ka mun afuwa. Saboda a kalmar afuwa ta ƙunshi kowanne irin alkhairi, duk wani alkhairi na duniya. Farko dai afuwa, duk abin da za ka yi na kurkuɗin zunubi a yafi. Akwai afuwa kuma a baka alkhairin duniya. Saboda haka kalmar nan tun da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba musulmi wannan kalma, to komai fa yana cikin ta, komai yana cikin ta, hatta alherin duniya. Duk da muka kai da kuɗin alherin duniya a yau, in ka lazumci wannan addu'ar, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka same ta. Kuma ina nanata mana shi samun alkhairin duniya, babban samun alkhairin duniya a samu ka samu Allah subhanahu wa ta'ala in bai kaddara maka da yawa ba, ko kuma ko da ya kaddara maka, a sa maka kana'a. Sannan bayan an sa maka kana'a, ma'ana ka haƙura da iya abin da Allah ya baka, sannan kuma a baka dama ka mallake shi ta hanyar halal. Ita fa dukiya ko wadata in dai ba ta hanyar halal farce bala'i ce. Za ka zo ka ce Mai dukiya halal fa halal ce ya samu, amma ba sa'a ba sai kaga ya shiga, sai kaga wanda ba shi da dukiyar ya shiga tsakaninsa da shiga aljanna shekara 500. To ballantane kuma a ce ba halal abin nan. Sannan kuma in Allah ya baka, sai Allah ya baka, bayan ya baka halal din, sai kuma Allah ya baka damar tafi da ita ta hanyar halal. Na ita matsalar ta kenan dukiya, ko ka same ta ta hanyar halal, to kuma har yanzu da ragowar matsala sai ka kashe ta ta hanyar halal. To ballantane kuma mutum bai same ta ta hanyar halal ba, ko matsala ce, ƙarin matsala ne, baka same ta ta halal ba, baka tafi da ita ta hanyar halal ba. Domin da wani ta hanyar haram ka same ta, to duk ma yana za ka tafi da ita, ka tafi da ita. Allah ka kare mu. Saboda haka wannan addu'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah yana son Allah kai mai rangwame ne, mai afuwa ne, kana son afuwa Allah kaman. Ja'a Ramadan, idan wata Ramadan izo, fil aman akwai amintuwa, wal itiku akwai yantarwa, wal fawzu akwai rabantuwa, biskunal jinan da samun zama a gidan aljanna. Man lam yarbi fi hadha shahr fa fi ayi waqtin yarbi. Duk wanda bai ci riba a watan Ramadan ba, dan Allah kuma a ina zai samu riba? Duk wanda bai ci gajiya watan Ramadan ba har ya ribatu, dan Allah ina zai, wanda lokaci kuma za, wanda lokaci kuma yake so Allah ya masa da har zai ci gajiyar lokacin ribatu? Ai babu. Wa man lam yuqarrib fihi li maulahu fa ala bu'din la yabrah. Duk wanda bai ƙoƙari ya kusanci Allah subhanahu wataala ba a watan Ramadan, to har abada ba zai gushe ba ina ƙara nesa ga Allah. In dai a watan Ramadan baka dawo ka bi Allah subhanahu wataala ba, to ƙarshen ta kuma har abada haka zaka ƙare, kullum kana ƙara nesa ga Allah. Kuma bawa a ce yayi nesa ga Allah, ba shi ba Allah, to Allah subhanahu wataala ka shirye mu ka kare mu. Marhuma fi hadha shahr, duk wanda fa aka sa isamu aka ji kansa aka gafarta masa a wannan watan, fa huwa marhum, shine fa wannan aka wa rahama. Wa man hurima khairuhu, duk wanda yi rashin sa'a aka haramta masa alkhairin da yake cikin watan Ramadan, fa huwa mahrum, to sunansa ya bani yu, sunansa abin haramtawa alkhairi. Ga wani waƙe nan: ata Ramadanu mazra'atal ibadi li tadhhiril qulubi min al fasadi. Ata Ramadan, watan Ramadan ya zo, mazra'atal ibadi, gurin shukawar bayi ga aikin alheri. Nan ne gun da zaka shuka ayyukan alkhairi. Zaka yana zuwa ne da tadhhirul qulubi, dan ya tsarkake zukata, min al fasadi, daga aikin fasadi. Sau da yawa wanda suke da rabo, idan azumi ya zo, zaka ga sun koma ga Allah. Wani daga nan shikenan ya zama na Allah kenan. Wanda aka karɓi aikinsa, Allah ya masa ta goma shi, ya karɓi aikinsa, ya datar da shi, ya masa muwafuka, shikenan daga nan ya zama mutumin kirki ke. Yace fa addi huquqahu qawlan wa fi'la wa zadaka fattakisu lil ma'adi. Ka ba da haƙoƙin da yake cikin wata, ƙaulan na abubuwa da zaka faɗa ne, wa fi'la na aiki da zaka aikata. Wa zadaka fattakisu, karki guzurinka, lil ma'adi, a watan, saboda makoma lahira gobe kiyama. Faman zara al hububa wa ma saqaha, sai wani misali ya ce faman zara al hububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman inda al hasadi. Ko ba zai fassara mu wannan baitin? Faman zara al hububa wa ma saqaha ta'awwaha nadiman inda al hasadi. Ba zai fassara mu? Na'am. Eh eh, haka ne. Ta'awwaha, ta'awwaha. To malam, ka gama? A ta'awwaha ai ba jawabu na ka fassara ba. Me za ka ce? To ina wani shi kuma, to me za ka ce a bayan?
Wanda shuka ƙwayoyi amma bai ba su ba, bai shayar da su ba.
Eh.
Kasance mai nadama ne ranar sakamako.
Ta'awwaha, me ta'awwaha? Zai yi kuka, zai yi kuka ina mai nadama inda lasadi, lokacin da ake girbi. Duk wanda in shuka bai bata ruwa ba, wa masa kaha bai bata ruwa ba shukar, to ta'awwaha zai kuka nadiman ina mai nadama inda lasadi, lokacin da ake girbi. Kaga sai kowa ya ga sai dai zai tara kawai duk ta bushe, ba abin da zai girba, sai yi nadama. Na? Eh, duk wanda bai tsaya ya ci gajiyar Ramadan ba, to ranar alkiyama zai zo yana da dama. Wa ana bi Ja'far bin Ali radiyallahu an qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan istahalla shahr Ramadan istaqbalahu bi wajhihi. Idan watan Ramadan ya kama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskanto sahabbansa, sun bai kudu sai ce: Allahumma ahillahu alaina bil amn, ya Allah ka sa watan nan ya kama a gare mu da aminci da imani, wassalamati da kuɓuta, wal islam da musulunci, wal afiyati da afiya al mujallala madaukakiya, wa difa'il asqami, ka tunkuɗe mana cututtuka, wal auna ala salati, ka taimake mu ga yin sallah, wasu siyamu, ka taimake mu ga yin azumi, wa tilawatul qur'an, da karanta alqur'ani. Allahumma sallimna li ramadana, Allah ka sauke mana, ka tsere da mu, ka sauke mana yin watan azumi, wa sallimhu lana, ka sauke watan gare mu, wa tasallimuhu minna, ka sauke shi gare mu, hatta ya kharuja ramadanu, har watan ya fita, wa kada gafarta lana, ka gafarta mana, wa rahimtana, ka ji kanmu, wa afauta anna, kai mana afuwa. Akarjahu Ibn Asakir, Ibn Asakir ne ya fitar da shi. Warwa Ibn Najjar an Harith bin al-A'war an Ali radiyallahu anhu annahu kana idza nazara ila al-hilal, in ya kalli watan ya huɗu, kala sai ce: Allahumma inni as'alu khaira hadha shahr, ya Allah ina roƙonka alkhairin wannan wata, wa fatahu, da buɗin da yake cin watan, wa nasrahu, da nasarar da take cin watan, wa barakatahu, da albarka da ke cin watan, wa rizqahu, da arzikin da yake cin watan, wa nurahu, da hasken da yake cin watan, wa zuhurahu, da rinjaya da yake cin watan, wa uzuka min sharrihi, ina neman tsarin ka daga sharrin watan, wa sharri ma ba'ada, da sharrin abin da yake a bayan shigowar watan. To sai faslun fi fadli sawmi shahr Ramadan. Kun san duk wannan falala ce akan watan. To yanzu kuma sai falala akan azumi a watan. Fi sahihaini, ya tabbata Bukhari da Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah subhanahu wataala ya kara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce: kullu amr bin adama la, duk aikin da dan adam ina sani na bawan ne. Alhasanatu bi ashri amsalha, lada ɗaya za a bayar da ninki 10, ila sab'i mi'ati dhifin, har izuwa a ninka bawa ma in kai aikin lada ɗaya har izuwa daga 10 zai iya kaiwa ninki 700. Shi aiki yana da alaka da mutum, yana da alaka da guri, yana da alaka da imani. In mutum yana da ƙarfin takawa da ƙarfin imani, idan kai baka kai shi ba, za ku iya aiki iri ɗaya sai a ninkawa wancan 700, kai ka samu bai ka huce a ninka ma 10 ba. Da Allah ya fi ka ƙarfin takawa da imani da ikilasi. Aiki ɗaya kuka yi, ku ɗaya kuka irin ibada ɗaya kuke, sai ku zo ma sai ku zo sai a haɗu a makaranta, duk karatu ɗaya, bayani ɗaya aka ƙila ma ka fi shi fahimta, amma albarkacin ikilasi sai fi ka, sai ninka maka da, sai in ninka ka 10, ninkin ba ninkin alada. Ikilasi ginshikin al'amari ne. To kun ga dai nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da ɗan adam ina sa ne, lada ɗaya za a ninka shi har sau 10 har zuwa 700. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce: illa siyam fa innahu li wa ana ajazi bihi. Banda azumi, amma shi azumi nawa ne, ni kaɗai zan sa kauya da azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan hadisi kudusi ya ce taraka shahawatahu, kun ga ya bar sha'awarsa, ko ta iyali, ko ta abinci, ko ta abin sha, ko ta wata buƙata, ya batta. Wa da'amahu, ya bar abincinsa, wa sharabahu, ya bar shansa, min ajali, danni ita Allah. Lissa'imi farhatani, Duk mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farhatun inda fitrihi, lokacin farin ciki na farko lokacin buɗe baki. Ko mutum ina damuwa, ku lura da kyau, da zarar lokacin buɗe baki nan zaka ji Allah subhanahu wataala ya sa kuma komai, ko kana cin wata damuwa, lokacin buɗe baki nan duk sai kaga sai ni dashi, sai ni shaɗi. Allah ne subhanahu wataala yake sawa bayi wannan farin ciki. Wa farhatun inda liqa'i rabbi, na biyun sai an haɗu da Allah subhanahu, sai ran ya haɗu da Allah. To kaga nan kuwa abun ba magana, kai ka san abun babba ne. Wal khalufi fami sa'im, sannan bashi na bakin mai azumi inda Allahi agun Allah atyab min rihil misk, ya fi daɗi da ƙanshi fiye da rihin ƙanshin almiski. Wannan bashi ko wari da bakin mai azumi ike yi musu lokaci, musamman in yamma ta yi, kuma lokaci yana da alaƙa, wani mutum wani ina yi wani baya yi. To me yin wannan bashin in ka ji ka daina kau da kai kana ganin sa wani shi a gun Allah duk wani almiski, almiski shine kololuwar tunanin da ɗan adam isa ne ifi kanshi. To shi kawai Allah ya fi son wannan warin fiye da ƙanshin almiski. Wa fi ruwaya, a wata ruwayar, kullu amal bin adama lahu illa siyam fa innahu li. Duk aikin ɗan adam nasa ne, sai Allah ya ce banda azumi, fa innahu li, shi nawa ne. Sallah ba tasa bace? Hajji ba nasa ba ne? Zakka ba tasa bace? Sada zumunci ba nasa ba ne? Zuwa makaranta ba tasa bace? Komai na aiki nasa ne, na Allah ne. Amma sai Allah ya ce to na ɗan adam ne anan, amma azumi shi nawa ne. Wa fi ruwaya lil Bukhari, kulli amalin kafara, duk wani aiki da ɗan bawa kafara zai zame masa. Waso mu shi ku azumi li nawa ne, wa ana ajazi bi, kadai nake sa azumi. Wali Ahmad, ga ruwayar Ahmad ko kullu amal bin adama kafaratun illa sawma, duk aikin ɗan adam kafara zai zame masa banda azumi. Waso mu li, azumi nawa ne, wa ana ajazi bihi, ni nake, ni zan kaɗai na san sakamakon da zan yi wa mai azumi da shi. Duk wannan yana kaɗai ko ba a yi maka wani bayani ba, kai da jin haka san cewar azumi ya bambanta da saura. Fa'alar wayatul ula, a ruwayar farko, ya kunu istisna'u sawm min a'malil mudha'afa, ya kasance a ruwayar farko da aka ce duk aikin da ɗan adam yi nasa ne, ko aiki ɗaya na lada za a ninka 10 har zuwa 700, sai aka togace aka ce banda azumi. Fata kullu amalu tudha'afu, ayyuka za a ninka su bi ashari amsaliha, tun daga ninki 10 ila 700 dhif, zuwa ninki har 700. Sai aka togace aka ce amma fa banda azumi, shi fa ya huce ma a ninka shi 700 din, duk ikilasin da kai ya huce. Fa inna la yanhasiru tadhifu, shi ba iyakance ninkin da za a yi masa ba, ba iyakance ba, domin ce Allah ne ce shi zai ba da shi. Gajeren takadiri, walillahi masalul ala, dan a gane wani hamshaki karimi wanda an san shi tara ku kuka ɗaruruwa, kowa i bashi miliyan dubu dubu, sai mutum ɗaya ce kai kwa zo na. Ai ka ta sai ka raina dubun ka, kana miliyan dubun ka, kana kallon me za, kana jiran ka ji me za a bawa ne, ko ba haka bane? Kai da ji kuma duk wannan mutum dubu ba ɗayan nan, wannan ɗayan da aka ci shi to kai kun san kawai ku sai kun zo. A fa innahu la yanhasiru tardifu bal yudha'ifuhu Allahu ad'afan kathira, shi azumi Allah zai ninka wa mai azumi ninkin ba ninkin da yawa. Fa inna siyama, dalili shi azumi min sabari yana layin haƙuri, haƙuri ne shi, haƙuri ne. Wa qala ta'ala, to shi kuma haƙuri ne ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce dangane da haƙuri, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce tabbas Allah na sakawa masu haƙuri ladan su babu ko iyaka. To shi kuma azumi menene? Haƙuri ne. Shi kuma haƙuri ga abin da Allah ya ce ina yawa masu shi isaka musu babu kowace iyaka.
Kaga shi sa aka gane cewar ashe kenan shi azumi Allah kaɗai ya san iya ninkin baninkin ɗin ladan da zai ba mu yin sa. To wannan kaɗai ya isa ishe mu bambancin, a nuna mana falalar azumi akan sauran. Wali haza ruwa shi isa aka roto annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce shahru ramadana shahru sabr, shi watan azumi watan haƙuri ne. Wa anhu annahu qala as-sawm nisfu sabr, azumi rabin haƙuri ne, rawahu Tirmidhi. Was sabr, to shi kuma haƙuri salasatu anwa'i, nau'i uku ne kamar yadda aka sani. Duk inda ka ji haƙuri, in dai zai amsa haƙurin da ake magana, to sai haɗa nau'i uku. Sabarun ala ta'atillahi, kai haƙuri ka ba Allah, kai haƙuri ka ba Allah, komai kai haƙuri ka ba Allah, kai haƙuri kai sallah, kai haƙuri kai zumunci, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri ka toshe kunnanka da abin da wani zai gaya maka, kai haƙuri ka yaɗa juna, kai haƙuri ka zo makaranta. Duk ka katse abubuwanka wuni guda, sai ɗan abin da bai fice awa 1 zuwa awa 1 da wani abu ba, awa nawa ka ta yi ne, ya haƙuri, sai kai haƙuri. To haƙuri akan bin Allah nau'i ɗaya ne daga cikin nau'uka uku na haƙuri. Sannan wa sabarun ala maharimillah, mutum haƙuri akan saɓa Allah. Kana kallo ga abubuwa bare yanzu da hanyar saɓan ga ta nan mai sauƙin gani ko mai sauƙin ji ko mai sauƙin aikatawa, ga ta nan burjik. Wani lokaci ma sai biyo ka har gida. To ka haƙuri ka cije, kana ji kana kallo, ga kai haƙuri. Sannan wa sabru ala qadarillahi mu'lima, ka riƙa haƙuri akan ƙaddarar Allah da Allah ya ɗora maka wa mara daɗi. Rashin lafiya ka samu, fawwala wa Allah, ba wani wanda ya sai ɗora maka wani abu. Duk duniya da za ta taru ta ce sai ta sa maka ciwon kai, ba su isa ba. Kai haƙuri, wani samu ne ka rasa, asara kai, duk dai abin da zai wa ɗan adam zafi a zuciya ta same ka, wannan kaddara ka haƙura ka fawwala wa Allah. In ma ya so ka kowa iji, sai ta zama dole. Sai wannan zan cewa in ka ji zai ci habawa da yadda muke da kai aka ga mu ko in ce Allah ya kiyaye. Ni ba na taɓa gaya muku kissar Al-Hasan, wannan Shuraihul Qadi. Na jin Shuraihul Qadi ne, ko Shuraihul Qadi ko Hasan al-Basri, na manci. Sai idansa ne ɗaya ya mutu, na jin Shuraihul Qadi ne. Sai ya ga wani yana gaya wani matsalarsa, ce kai habawa ne, ka ci ga wani matsalar ka me zai maka? Ce ka ga ido na ɗaya na ya mutu shekara 13, mata ta ma ba taɓa sani ba, ba taɓa sani ba. Eh? Shi wa? Shi ya zo yana a kan matsalarsa ko? Ya ce ƙala inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Baka ji abin da Allah ya ce akan Annabi Yaquba, ni na kai ƙarar matsala ta ne ga Allah da damuwa ta Allah nake mika, ba na ga kowa. Ce ka daina gaya wani matsalar ka, ido na ɗaya ya mutu shekara 13, mata ta ma bata sani ba. To na ka san matarsa bata sani ba, zai yi gaya wani aboki duk yadda suke. To da ka kai shuru din duk in kuma ba ga kama, to kada dai ka faɗa da zimmar kai ƙarar Allah. Idan dai ba da zimmar kai ƙarar Allah ba ne, babu laifi. Ce wani fa gaskiya ka ga yadda muke da kai, kar ka ji daga baya ka ji bai ka ji daɗi ba, amma na gawa ne dan ka taya da addu'a, wallahi abu kaza ya faru, shikenan. In kuma abu ne da kowa zai ji, to shikenan. Dama in abu ne da kowa zai ji, shikenan. Duk abin da za a zo a yi na jaje, shikenan, kai dai kawai ka san Allah ne ya dora ma. Wanda izo ijaje ijajensa don isamu lada, ana zuwa a yi wa ɗan uwa jaje ko ta'aziyya in wani abu ya same shi mara daɗi, amma kai ka san Allah ne subhanahu wataala dora ma. Dama kuma yana faruwa ma da kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lama jini fi musibati wa khlifni khairan minha, za a musanya maka abin da ka rasa, ko a musanya maka zahiran, ko a musanya maka zahiri da baɗi, ma'ana a musanya maka abu kuma a baka lada. To abin da ake so a ce, haƙuri nau'i uku ne: ka haƙura ka bi Allah, ka haƙura kar ka saba Allah, ka haƙura in musiba ta same ka ka fawwala wa Allah. To.
To wata jam'u salasatu kullu fi sawmi, duk wannan nau'uka uku suna haɗuwa a azumi. Suna haɗuwa a azumi. Kaga dai akwai haƙuri ka jure yunwa. Ko? Akwai haƙuri kana kallon wani abu na saba Allah, domin kamar yadda aka ce zaka iya zuwa ka saba Allah ka karya azumin nan, ko kuma kana kallon wani abu mara kyau ka maza ka ɗauke kanka ka haƙura. Sannan ga zafin yunwa da zafin wahala, duk ƙaddara ce wani abu da zai ɗanɗana maka wani zuciyarka za ta damu, duk haƙura ka jure kai azuminka. Kaga dukkanin nau'ukan haƙuri suna haɗuwa akan azumi, shi sa ake kiran azumi haƙuri. Wa taqaddama fi hadisi Sulaiman huwa shahru sabar, ya gabata shi watan azumi shine watan haƙuri. Wa sabaru sawabuhu aljanna, kuma haƙuri duk wani iya haƙuri sakamakon sa aljanna ne. Warwa Tabarani an Ibn Umar radiyallahu anhu marfu'an as-siyamu lillahi. Akwai wata ruwaya da shi kuma azumi na Allah ne, la ya'lamu sawabu la ko la ya'lamu sawabahu, ba mai sanin sakamakonsa illallah in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Wa alam ice ka sani anna mudha'afatul ajri lil a'mali takunu bi asbab, ninninka aiki saboda kai aikin lada yana da sababi. Min ha sharaful makan, darajar gu yana sa ninka aiki a gurin sakamakon alfarmar gurin al-ma'amuli fi da aka yi aikin a ciki, aka aiki a cikin zalikal amal wannan amal, kal harami kamar harami. Ibadar da kai, sallar da kai a harami ba ɗaya take da sallar da kai a wannan masallacin ba. Wali zalika shi sa ma za mu ga tudha'afu salatu, ana ninka ladan sallah fi masjidayyin Makkata wal Madina, a masallacin Makka da Madina. Idan kai masalla a masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ta fi kai sallah a nan sau 1000, dukkan ta a nan, duk ikilasin sallah a nan, waccan ta fi ta nan sau 1000. Idan kai sallah a masallacin harin Makka, ta fi kai sallah a wannan masallacin sau 100,000. 100,000. To kaga ai bambancin ba kaɗan ba ne. Kama sabata fi sahih, kamar da haka ya tabbata hadisi ingantacce. Salatun fi masjidi haza, manzo da sallallahu alaihi ce ice in kai sallah a masallaci na wannan inuna shi khairu min alfi salatin fi ma siwahu, ta fi alkhairi, ya fi kai sallah 1000 a waninsa min almasajid daga masallatai, sai ce illa masjid al-haram, amma fa banda masallacin harami. Shi masallacin harami na Makka fifikon 100,000 ne. Wa fi ruwaya fa innahu afdalu, shi ya fi kai sallah, in kai sallah a masallacin Annabi ya fi kai sallah sau 1000 a wani masallacin da ba shi ba, in ka cire masallacin harami. Wali zalika, to wannan shi ta sa ruya aka rawaito anna siyama yudha'afu bil harami, azumi kenan shi ma ana ninka ladansa in kai shi a harami. Wa fi sunan abi sunan bin Majah bi sanadin dha'ifin, sanadin yana da rauni, an Ibn Abbas marfu'an, man adraka Ramadan bi Makkah, duk wanda iriski watan azumin Ramadan a Makka, fasamahu i azumin, wa qama minhu i qiyamul layl ko asham mata yasar abin da ya sauka, kataballahu lahu mi'ata alf shahri Ramadan, za a ninka, za a mashi ladan ninkin azumin watan Ramadan na shekara 1000 fi ma su hau akan abin da ba maka ba. Wa zakara lahu sawabun kasira, wa zakara lahu sawaban kasira, ya faɗi lada mai yawa. To wa min ha yana daga, kun ga wancan darajar gunne isa ake ninka wannan ladan. To kuma akwai sharafin zamani, akwai darajar lokaci, ka shahar Ramadan, kamar wata Ramadan, wa ashir Zulhijja, kamar goman Zulhijja, kamar yadda muka yi magana jiya a ce ɗaya ne ko? To su kuma lokacin ne aka fifita shi da sauran wasu lokutan. Wa taqaddama, ya gabata fi hadisi Sulaiman fi fadli shahr Ramadana, man tadawwa fihi, duk wani nafila a watan azumi, aikin tadawwi nafila ce ko wani abu fihi a watan Ramadan, ko sadaka ce ta tadawwi kai ta, bi khasalati min kisalil khairi, da wata ɗabi'a ta daga cikin ɗabi'un alkhairi, kana kaman adda faridatan fi ma sawa, To in kai aikin nafila a watan Ramadana, to kamar ka aikata farilla ne a watan da ba na Ramadan ba. Kun gane? Wa man adda fi faribatan, duk wanda yi aikin farilla a watan azumi, kana kaman adda 70 faribatan fi masuwa, ya zama kamar wanda yi farilla 70 a watan da ba azumi ba. In kai sallar farilla a watan Ramadan, in wannan hadisi ya inganta, to za a baka ladan farilla ɗaya a 70 sau 70 da ba azumi ba ne. Saboda haka shi kamar yadda muka ce jiya, da goman ƙarshen watan Ramadan da goman farkon watan Zulhijja lokaci ne masu albarka. Su kuma wannan kwanukan lokacin a ko'ina kake, sai dai kuma duk da haka waɗanda suke can ɗin za su ƙara samun tagomashin wannan lokacin fiye da wanda suke ba a Makka ko Madina ba, ko? To amma dai mu ɗin wannan ma baya can ɗin, kamar mu da muke da ɗin, lokacin da yake na goman ƙarshen watan Ramadan ko na azumin gaba ɗaya da goman farkon watan babbar sallah Zulhijja, to ya bambanta da wasu lokutan da ba su ba. An gane? Wa fi Tirmidhi an Anas radiyallahu an a su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu sadaqati afdal, an tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam wace sadaka ta filada, kala ya ce sadaqatun fi Ramadana, kai sadaka a watan Ramadan ta filada. An gane? Wa fi sahihaini anhu qala ya ce radiyallahu wa fi sahihaini anhu sallallahu alaihi wasallam qala umratun fi Ramadan, in kai umra a watan Ramadan ta'dilu hajja aw qala hajjatun ma'i, tana daidai da ka hajji ɗaya. Kai a wata ruwayar ma ice in kai umara a watan Ramadan tana daidai da kai hajji guda tare da ni. Kun gane kuwa? Warwa fi hadisin anna amala siyami mudha'af, arwaito da hadisai cewar aikin mai azumi ana ninnin kaladansa fiye da lokacin da ba na azumi ba. Ina ganin sai mu tsaya a nan, wallahu ta'ala a'la wa alam. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya zo mun yi na kuskure Allah ka yafe mana, wanda ya zama daidai Allah subhanahu wa ta'ala da rahama ka karɓa mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.